Ina son ɗan ja hankalin mata a taƙaice, saboda a gaskiya mafi yawan mata yanzu muna sa son rai a cikin sha'anin azumi da sha'anin rama shi. Za ka ga mace kawai don tana da juna biyu ba tare da tana ciwon komai ba, za ta ce ai juna biyu ne da ita, ba za ta yi azumi ba, kuma sannan bayan azumi ya wuce ba za ta rama ba. To hakika wannan kuskure ne babba. Ya kamata mu dinga tuntuɓar malamai su ne mana bayani irin hukuncin da yake a kanmu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu bayani akan hukuncin mata masu juna biyu da kuma masu shayarwa dangane da azumin Ramadan. Amma kafin nan za mu ɗan yi muƙaddima akan shi kansa azumin. Azumi, abin da ake nufi da azumi a kalmar Larabci ana cewa as-sawm. As-sawmu a yaren Larabci ma'anarsa al-imsak, wato kamewa. A shari'a kuma abin da ake nufi shine kamewa da barin cin abinci da shan ruwa da kuma duk wasu mu'amaloli kamar su tarayya da iyali da shauran mu'amaloli da niyyar bautar Ubangiji. Wannan shine malamai suke nufi da azumi, al-imsak. An farlanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azumi da faɗin, an farlanta mana azumi da manzon Allah da al'ummarsa da faɗin Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Baqarati aya ta 183, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, an farlanta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku domin ku ji tsoron Allah. An farlanta azumi ranar Litinin a cikin watan Sha'aban shekara ta 2 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato a zaman da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi a Makka ba a farlanta azumi ba, sai bayan an dawo Madina an yi shekara ta 1, a cikin shekara ta 2 aka farlanta azumi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da mu al'ummarsa gaba ɗaya. Yadda malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci Ramadan sau 9 ne a tsawon rayuwarsa. To kamar yadda aka ce an farlanta azumi ga waɗanda suka ba da gaskiya, to waɗanda suka ba da gaskiya ɗin nan su ne musulmai. Musulman nan kuma akwai wanda yake mai hankali da kuma baligi. Azumi bai wajaba akan mahaukaci ba, bai kuma wajaba akan yaro ƙarami ba. Sai kuma waɗanda aka yi musu afuwa, waɗanda za su iya shan azumi da wasu uzurai na rayuwa, kamar matafiyi da mara lafiya da tsoho da shauransu. Sai kuma mai juna biyu da kuma mai shayarwa, wanda su ne za mu bayani a kansu. Kamar yadda malamai suka faɗa a cikin littattafai na hadisai kamar su Sunan Abi Dawud da manya-manyan littattafanmu na fiƙihu, kamar yadda Risala da su Muktasar duk sun yi bayanin cewa idan ya kasance mace musulma tana da juna biyu kuma tana tsoro a kan kanta ko kuma ɗan da yake cikinta, tana tsoron za ta samu matsala ko ɗan zai samu matsala, to za ta sha azumi. Idan uzuri ya wuce za ta rama azumi. To haka na kuma mace mai shayarwa, ita ma suka ce Idan ya zama mace tana shayarwa kuma bata samu wata mata wadda za ta ci gaba da shayar mata da ɗanta ba, sannan kuma ko kuma ɗan ya ƙi karɓar shayarwar wata da za ta shayar da shi, baya karɓa, kuma sannan baya cin wani abinci wanda zai iya ɗaukansa, to ita ma wannan an yi mata uzuri, za ta iya shan azumi. Shine suka kafa hujja da wannan aya, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa alal ladzina yudiqunahu fidyatu ta'amu miskin. To sai aka ce yudiqunahu ɗin nan shine bi mushaqqa shadida, idan ya zama za su samu takura da tsanani, to ya kamata su ajiye azumin nan. To sai yanda za su yi kafara shine yanda za su rama wannan azumi. To haƙiƙa malamai sun yi bayanai daban-daban da mabambanta ra'ayoyi. Daga ciki akwai wasu malaman fiƙihu da suka tafi akan cewa kafarar mace wadda take mai ciki ya wajaba idan ɗanta zai samu matsala, to za ta sha azumi, amma kuma za ta dinga ciyar da abinci a lokacin da take shan azumin nan. Duk ran da bata yi azumi ba, to za ta ciyar da miskini. Duk ran da bata yi azumi ba, za ta ciyar da miskini. Kuma wajibi ne ta gaggauta wannan ciyarwar, ba za ta ce ai sai bayan Ramadana ya wuce sannan za ta dinga ciyarwar ba. A lokacin da take shan azumin, a lokacin za ta ringa ciyarwa. Sannan kuma bayan Ramadana ya wuce, idan wannan uzurin nata ya wuce, za ta zo kuma ta rama wannan azumin. Wannan shine ƙaulin malamai kashi na farko. Daga ciki kuma akwai malamai waɗanda suka ce ita mai cikin nan idan ya zamanto tana tsoron ɗanta zai samu matsala, ko kuma ita kanta za ta samu matsala, ko kuma duk gaba ɗaya ita za ta samu matsala, ɗan nata zai samu matsala, sai suka ce to za ta rama azumi, za ta sha azumi kuma za ta rama ba tare da ciyarwa ba. Sai kuma wasu malaman suka ce a'a, idan ya zama ita ba za ta samu matsala ba a wannan azumi da ta sha, kawai ta sha ne saboda ɗan cikinta tana tunanin zai samu matsala, to sai suka ce za ta ciyar tare da kuma ramuwa bayan an gama azumi. Wannan shine hukunci na biyu. Sai suka kafa hujja akan abin da Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa da cewa bi annal fidya tajibu fi haqqil hamil wal murdi. Shi Ibn Abbas ya tafi akan cewa ciyarwa tana ga haƙƙin wadda take mai ciki da mai shayarwa, to su ne za su yi ciyarwa idan ya zama sun sha azumi. To daga ciki akwai kuma magabata su ma waɗanda suka kawo wasu hukunce-hukuncen a dangane dai da su waɗannan mata masu shayarwa da masu juna biyu. Akwai faɗin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya ba da fatawa da cewa su waɗannan mata idan ya zama mai juna biyu ta sha azumi, mai shayarwa ta sha azumi, ko da a ce tana tunanin ɗanta ne zai samu matsala ko ita za ta sha matsala, abin da ya faɗa cewa za su rama azumi kawai, ba za su yi ciyarwa ba. To fatawa Ibn Abbas shi kuma sai ya ce su waɗannan mata za su ciyar amma ba za su rama azumi ba. Shi kuma Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda, a tasa fatawar ya ce waɗannan mata guda biyu za su ciyar kuma za su rama azumi. To sai kuma malamai dai mafi rinjaye waɗanda mazhabar da muke kanta suka tafi a kai, su Imamu Malik, Allah ya saka musu da alkhairi, su sun tafi ne akan fahimtar cewa waɗannan mata guda biyu idan suka sha azumi za su rama azumi ne kawai. Sai suka ce shi wannan faɗi na Ibn Abbas, Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda, da ya ce da mai juna biyu da mai shayarwa za su ciyarwa ne ba tare da sun rama ba, to wannan ya saba wa hujjoji na shari'a, saboda sun kafa hujja ne da faɗin Allah subhanahu wata'ala, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Saboda haka sai suka kafa hujja da wannan aya da aka ce da matafiyi da mara lafiya za su rama abin da suka sha na daga azumi bayan wannan uzurin ya wuce. To sai suka haɗa wannan hukunci da na mai Da mai juna biyu da mai shayarwa, cewa su ma za su rama azumi bayan wannan uzurin nasu ya wuce. Sannan kuma suka ƙara da cewa komai daɗewar lokacin da suka ɗauka ba su rama wannan azumin ba, to lallai ne wannan azumin yana nan a kansu, za su rama shi ba tare da ciyarwa ba. Ina son ɗan ja hankalin mata a taƙaice, saboda a gaskiya mafi yawan mata yanzu muna sa son rai a cikin sha'anin azumi da sha'anin rama shi. Za ka ga mace kawai don tana da juna biyu ba tare da tana ciwon komai ba, za ta ce ai juna biyu ne da ita, ba za ta yi azumi ba, kuma sannan bayan azumi ya wuce ba za ta rama ba. To hakika wannan kuskure ne babba. Ya kamata mu dinga tuntuɓar malamai su ne mana bayani irin hukuncin da yake a kanmu. Azumin nan ba wasa ba ne, ibada ce wanda yake farilla, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Idan ka bar azumi to ka bar ɗaya daga cikin rukunan musulunci, musuluncin ka bai zamanto ya zama ingantacce ba. Ina fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka haɗa mu aladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Kuma waɗanda suke ƙoƙarin wannan hidima Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace da alkhairan da suke cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.